Ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace: taral mu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim kamathali jasad idza istaka udwa tada'a lahu sa'iru jasadi bis sahar wal humma. Al hadith muttafaqun alayh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace zaka ga mu'minai inda sun amsa mu'minai wajen tausaya wa junansu da ƙaunar junansu da sassauta junansu kamar gangan jiki ɗaya ne. Idan jiki wani gaba kaɗai a jiki ya ciwo, dukkanin sauran gangan jiki sai ta ji zafi, ta rasa bacci in hana bacci ne, kuma ta ɗanɗana zafin gabaki ɗaya. Bayan Allah, wannan fa haka ne, haka a halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da shi da sahabbansa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, yace: Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammad manzon Allah ne, wanda suke tare da shi masu tsanantawa ne ga kafirai da suka tsananta musu, amma kuma tsananin tausaya junansu ne. Babu shakka jin kan junanmu da tausaya junanmu da sassauta junanmu yana daga muhimmancin, yana daga babban al'amuran da suke jawo mana mu ma mu samu rahamar Allah a nan duniya, mu samu rahamar Allah a gobe kiyama. Saboda me? Saboda abin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi, masu tausaya wa junansu, Allah mai rahama shi ma zai tausaya musu. Masu ku ji tausayin wanda suke bayin Allah da suke a nan ƙasa, kuma Allah subhanahu wataala wanda yake sama sai ji tausayin ku. Ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda baya jin tausayin mutane, shi ma Allah ba zai tausayin sa ba. Man la yarhamun nasa la yarhamuhumullah azza wa jalla. Duk wanda baya jin tausayin mutane, baya sassauta musu a duk yadda ya samu kansa, shi ma Allah subhanahu wataala ba zai tausaya masa ba, ba zai sassauta masa ba.